Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro, wanda a ciki mukan zaɓo littattafan Hausa masu ma'ana mu karanto domin jin daɗin masu sauraronmu. To, har yanzu dai muna tuni ga dukkan masu buƙatar saduwa da mu cewa suna iya kiran waɗannan lambobin: 08097710008 ko kuma 08136632048. To, yau da yadda Allah za mu soma wani littafin da muke fata sannu a hankali masu sauraro za su biyo mu domin jin irin saƙonnin da yake ɗauke da su. Sunan littafin mu Rumaisa. Rumaisa. Littafin Rumaisa, Fauziya D. Suleiman Mrs. Bello Q4Q ta wallafa shi. To, Fauziya D. Suleiman ta soma rubuta littafin Rumaisa kamar haka. Ranar Lahadi, a Rijiyar Zaki Kano, Rumaisa tana jikin sef ɗin Jabir tana zaɓa masa kayan da zai tafi da su, tana jerawa cikin ƙaramar jakarsa. Can ta ɗauko wani yadin filta mai ɗan karen kyau da tsada, ruwan madara ce, duk sanda ya sanya shi yana yi masa kyau. Har ta sanya shi a cikin kayan, sai ta yi wani ɗan tunani sai ta fasa, ta ɗauko su tana shirin maidawa cikin sef ɗin daidai lokacin da Jabir ya fito daga ban ɗaki ɗaure da tawo da kuma wani da ke kansa. Kai tsaye nufe ta, ya kamo ta yana dariya. "Hajiya ta, ya na ga za a maida wannan yadin ne?" Cikin zolaya yake magana. Bata kalle shi ba, haɗa rai ta yi matuƙa, ta ce, "Ka san duk sanda ka sanya yadin nan yana yi maka kyau matuƙa, don haka ba na son ka dinga sanya shi idan ba a gida ba." Ya yi dariya yana shafa gashin kanta a hankali. "Amma Rumaisa, kikan bani mamaki. Kina kishi na, amma kin kasa min adalci." Ya marerece murya kamar zai yi kuka. "Don Allah ki daure wannan karin mu tafi tare. Kin fi kowa sanin yadda nake ƙaunar ki matuƙa, Rumaisa." Muryarsa ta karye sosai. Ta jiyo ta rungume shi sosai a jikinta. Idan yana mata irin waɗannan maganganun duk sai ya karya mata zuciya. Amma Allah ya sani ba ta fatan ta ƙara komawa barikin su da sunan zama, kai ko ziyara ba ta fatan ta koma zuwa. Ta kwantar da murya cikin lallashi tana faɗin, "Haba hobby, yaushe za mu yi ta maimaita magana ɗaya? Wallahi na fi son kasancewa da kai ko domin yadda nake shiga damuwa idan baka kusa da ni, amma ka san yadda tsarin aikinka yake, bai dace a ce kai ta damuwa ba." Ya janye daga jikinta a fusace yana ja da baya. "Ba kya so na Rumaisa, ba kya kishi na. A tun lokacin da kika fara haihuwa kika fifita son 'ya'yanki sama da ni. Ba ki damu da duk wani hali da zan shiga ba domin ki. Haba Rumaisa, e, ko kin manta ni ne Jabir ɗinki?" Sai ta isa kusa da shi da sauri da ƙarar riƙo shi a jikinta cikin kwantar da murya take faɗan, "Ha ba hobi na, ta yaya zan fifita son 'ya'ya sama da kai? Da wa na sami 'ya'yan? Sai dai ka sani ina kwaɗayin 'ya'yanmu su tashi da tarbiyya da al'ada irin tamu ta Hausawa. Wallahi kullum na yi sallah sai na yi addu'a Allah ya sanya ka dawo cikin Hausawa kusa da gida, ba ma sai ka roƙe ni ba, dole ne na bi ka. Ka yi haƙuri mijina, kaji?" Cikin kisa da iya mallakan miji ta fara masa abin da ta saba, wanda shine ke kwantar masa da hankali. Nan da nan ya biye matan. Tabbas Rumaisa ta san ta kan mijinta matuƙa. Tana manne a jikinsa suka nufi motar shi, tana riƙe da jakarsa har suka isa gurin motar tashi. Ya buɗe ya shiga ya zuwa mata ido, ta tsaya tana kallonsa tana dariya. Ta ji aranta kamar ta bi shi, amma ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ta rankwafa jikin tagar mota ta kwantar da murya. "Gwara ka tafi tun 'yan biyu ba su dawo sun cika mu da rigima ba." Ya yi dariya. "Kamar korata ma kike yi, wallahi idan kika yi wasa sai na koma gidan na ga abin da za a yi."
Ta yi dariya tana toshe baki domin ta san a kufule yake. Ta ce, "Tuba nake, my hubby, bari na koma ciki kada muryata ta koma. Sai na ganka, Allah ya tsare." Ya kunna motar yana faɗin insha Allah. Ba tare da ya kuma kallonta ba ya nufi ƙofar fita yana hon. Mai gadi ya tashi da gudu yana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Ta yi tsaye rungume da hannaye tana kallonsa har ya fice daga gidan. Zuciyarta ta karye matuƙa, tabbas tana son mijinta tana kuma kishinsa, amma dalili mai ƙarfi ba zai batta ta bi shi ba. Hakan nan ta juya cikin gidan kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki, domin takan tausaya wa mijinta a zaman kaɗaicin da yake yi a can. To, kai tsaye Jabir tashar jiragen sama airport ya aje motarsa inda ya saba ajiyewa, sannan ya nufi inda zai hau jirgi, domin duk ranar Lahadi da yamma yake zuwa airport ya ajiye motarsa idan yana da dama, amma idan da aiki babu lokacin zuwa sam sai sadda ta gan shi. Idan ya dawo ranar Juma'a da yamma kuma ya ɗauko ta ya taho gidansa. To, ranar Litinin a barikin sojoji da ke Ibadan, jihar Oyo, Jabir yana gaban kwamfuta yana ta chatting da abokansa wajen ƙarfe 11 na dare domin ya rage wa kansa kewar matarsa da ta dame shi. Sai dai zuciyarsa gaba ɗaya ta ƙi aminta da hakan, ta cika da tunanin Rumaisa. Ya koma ya jingina da kujera ya ƙurawa laptop ɗin ido. Salisu abokinsa ke ta surutunsa. Ya dafe goshi, idan shi ya kaɗa yi jajir kamar gauta. Tabbas da Rumaisa ta san halin da take sanya shi idan ta nisance shi, da bata soma ba. Da ta tausaya masa. Sai dai ya san ɗaurin gindin da ta samu daga gurin ummansa ne duk ya kawo haka. Ransa kuna yake matuƙa. Ya ɗauki kwalin tabarsa da leta ya nufi farfajiyar gidansa. Duk da sanyin da ke kaɗawa hakan bai dame shi ba, ya zauna bisa fararen kujeru da ke ƙofar gidan, ya kunna tabarsa ya fara sha yana watsa hayakin sama, yana jin kamar hakan zai iya zame masa mafita. Wayarsa ta fara kira. Da sauri ya zaro ta daga cikin aljihunsa domin ya san Rumaisa ce saboda kiɗanta daban ya sanya mata. Ya kare wayar a kunnensa yana sallama. Daga can ɓangaren Rumaisa ta yi juyi a kan gado ta ƙara kwantar da murya ta ce, "Hubby, ba dai har yanzu ba ka yi bacci ba?" Ya ɗansa kiransa ya ce, "Ki ya dace na yi wa wannan tambayar domin kin san ni aiki zai iya hana ni bacci, ke kuma me hana ki baccin?" Ta yi dariya cike da nishaɗi ta ce, "Tunaninka, ka gani sai runguma filo nake yi sai na ji dama mijina ne." Ya yi murmushi domin ta sosa masa inda yake masa ƙaiƙayi. Ya ce, "Kamar gaske, mu bar wannan maganar, ya yaran, ya kuka wuni?" "Kowa lafiya ƙalau, sai dai kewarka. Ina jin kamar na janyo ranar Juma'a. Allah ya sanya ka da ka ƙara wasu a kai." Ya fesar da tabar da ya zuƙa sannan ya ce, "Amma ya kamata ki yi bacci yanzu, domin sammakon gobe na kai yara makaranta ko?" Ta ce, "Haka ne, mu kwana lafiya hubby." Ya yi murmushi ya kashe wayar. Yana daga cikin matakan tsaron da ta ƙaƙaba masa kiran wayarsa ko da yaushe, takan yi taka tsantsan da shi matuƙa, ko maganan mace bai isa ya yi ba, amma ya rasa dalilin ta na nisantasa. Ya kunna wata tabar ya fara zuƙa yana fesar da hayaƙin, har lokacin zuciyarsa bata koma daidai ba. Can daga nesa abokinsa Samuel ya haske shi a mota daidai lokacin da yake shirin fita. Fitilan motarsa ta haske Jabir. Har ya ɗan gota ya yi ribas ya tsaya ya buɗe mota ya fito ya nufi Jabir wanda har lokacin yake shan tabarsa. Samuel ya isa gurin yana dariya, da gurɓatacciyar Hausarsa yake faɗin, "Shegen kaya. Kana damun kanka a wannan sanyi, ka zo mu je ka watsake kawai." Ya isa kusa da Jabir ya janyo kujera ya zauna yana fuskantar Jabir. Yayin da Jabir ya zuƙi taba ya tula masa hayaƙin ya ƙyalƙyale da dariya. Ya ce, "Na gaya maka taba ba ta maganin matsalan mata. Na ce ka sha giya kaki, za ka kamu da ciwon zuciya fa." Jabir ya ɗan ƙara matsawa gaba kaɗan ya ce, "Samuel, sau nawa zan gaya maka addinin mu ya haramta shan giya da neman mata? Ka bar ni kawai."
Yanzu zan wuce Soldiers Club ne na rage dare kawai a can. Ko ka je Soldiers Club babu abin da za ka gani. Ka yadda da ni mu je cikin gari, akwai gurin shaƙatawa da dama, za ka manta damuwa duk gaba ɗaya. Ko ni da matata take kusa da ni, nakan ɗan fita na shakata, balle kai da kake goro. Haba abokina, ka yadda da ni. Ya ƙarasa maganar da zummar yaudara. Jabir ya shiru, shi kaɗai ya san abin da yake ji a cikin zuciyarsa na kunci. Amma bari ya gwada bin Samuel ya gani ko zai samu sauƙin damuwar kamar yadda Samuel ke gaya masa duk sanda ya tadda shi a cikin damuwa irin haka. Ya miƙe tsaye, yana ƙoƙarin matsa kitabu da yadda ya ce, "Oya, mu je." Samuel ya dariya cike da tsananin farin cikin yau ya sami nasara akan Jabir. Shekara kusan 2 yana fama da shi, sai yau ya sami nasara. Suka nufi motar ta Jabir. Samuel yana ta zuba cike da jin daɗin nasarar da ya yi. Jabir kan bai tanka masa ba har suka isa motar suka shiga. To, a can gidan rawa wato night club, Jabir yana daga can gefe yana ƙare wa jama'ar da ke karakai na cikin gurin tamkar ba a cikin Najeriya yake ba, saboda yadda ya ga ana barin tsiraici. Can cikin filin Samuel ne da yarinyarsa suna ta tiƙar rawa, ya ƙura masu ido, zuciyarsa tana ta harbawa. Dukkan macen da ta gifta ta gabansa sai ya bi ta da kallo, yana jin wani abu yana yawo a cikin zuciyarsa mai nauyi da matuƙar wahala. Gaba ɗaya sai ji ya tsinki duk wata dauriya da dakewa ta kau daga zuciyarsa. Shi ɗan ya hau tsakiyar zuciyarsa yana ta ingiza shi, yana ƙara ƙawata masa matan da ke giftawa. Kamar an aiko ta, Salima ta iso gurin sanye da ɗan kamfai da riga rabin ƙirjinta, ta haɗa gashinta cikin maɗauri. Kallo ɗaya mata ya tabbatar 'yar arewa ce. Ta yi wani juyi a gabansa cike da kwarkwasa ta ce, "Barka da hutawa, jarumin maza." Ya runtse idonsa yana neman ya aro dauriya amma ya gaza. Ya ware idonsa. Salima tana tsaye tana wani juyi tamkar tarwaɗa. Bata jira jin abin da zai faɗa ba, ta ja kujera ta isa dab da shi ta zauna. Carab ta kama hannunsa tana wasa da shi cikin kissa da ƙwarewar iskanci irin na 'yan bariki. Ta fara magana, "Na jima ina kallon ka, daga ganinka kana cikin matsananciyar damuwa, sai dai mutum irin ka mai ƙarancin shekaru bai dace ya sanya kansa cikin damuwa ba, ko don gudun kamuwa da cututtuka irin na wannan zamanin." Jabir ya ƙara rintsa idonsa, wani abu yana masa yawo cikin jinin jikinsa. Da a ce zai iya, da fisga hannunsa zai fara yi, sannan ya zabga wa Salima mari ya kuma zazzage ta. Sai dai ya kasa aiwatar da ko ɗaya, sai ma neman amincewa da abin da take aikatawa da ya ji zuciyarsa tana yi. Shafar fuskarsa da aka yi da tafin hannu ne ya sanya shi ware idonsa da sauri, sai ya arba da kyakkyawar fuskar Salima tana masa murmushi mai narkar da zuciya. Ya ƙura mata ido tamkar wani mai. Sai ta yi wani far da idanunta ta ce, "Gentleman, ka kasa magana, idan ka amince zan yi maka maganin dukkanin damuwarka." Sai a lokacin ya sami damar yin magana ya ce, "Ta yaya? E, wace ce ki da kika san abin da ke damuna?" Ta yi murmushinta da ke kuma kashe masa jiki ta ce, "Sunana Salima, daga yanayin idonka na san damuwarka. Idan ka amince zan yi maka maganin damuwarka a yanzu, amma kafin sannan me zai hana ka wasa jininka? Please taso." Ta ƙarasa maganar cikin shagwaba matuƙa da kissa wacce ke ƙara narkar da zuciyar Jabir. Babu musu ya miƙe sumi-sumi ya bi bayanta har zuwa tsakiyar filin rawar. Ta dinga wata irin rawa tana mannewa a jikinsa, tana shafar shi kamar 'yar mage ta sami jiki. Hannunta mai taushi mai kama da atafa ya dinga shiga shi har cikin zuciyar shi, tamkar ana goga masa ruwa mai sanyi a jikinsa. Sai ya kasa kataɓus har Salima ta kai shi daidai inda take buƙatar ya je. Sannan ta kuma jan hannunsa. Binta yake tamkar raƙumi da akala, don ba shi da sauran muradi illa aikata abin da zuciyarsa ke azalzala sai ya aikata ɗin. Da alama Salima tana da ɗakin da ta tanada tuni don irin haka, domin kai tsaye ɗakin ta nufa da Jabir.
wanda ke biye da ita tamkar raƙumi da akala. Sanda suka isa cikin ɗakin, bai wani ja ba lokacin ta nuna masa buƙatarsa da take. Kwaroron roba ta fara miƙa masa, bai wani ja ba ya amsa domin ƙarfin sha'awa da shaiɗan sun gama ta zuciyarsa da kuma yaudarar Salima. To, rabon da Jabir ya yi bacci irin na daren ranar, in dai ba a Kano yake jikin Rumaisa ba, har ya manta. Domin dai ranar har makara ya yi sallah asuba domin bacci yake yi tsakaninsa da Allah. Sanda ya tashi farkawa, a firgice ya farka kamar wanda aka ɗaɗawa duka sakamakon ƙarar da wayarsa take yi. Babu musu ya san kiran Rumaisa ne na ƙa'ida da take masa kafin ya wuce ofis ta gaishe shi. Ya yi duru-duru cike da matsananciyar fargaba sanda ya tuna a ɗakin da yake. Har kiran wayar ya katse bai iya kammala yanke shawarar ya ɗauka ko kada ya ɗauka ba. Kiran da ya koma shigowa na biyu ne ya sanya shi dawowa hayyacinsa. Cikin sauri ya ɗauki wayar ba tare da ya gama yanke shawara abin yi ba, don ya san ƙin ɗaukar wayar tasa zai iya zama babban tashin hankali ga matar tasa. Daga can ɓangaren Rumaisa ta yi wata ajiyar zuciya cike da fargaba ta ce, "Di, wallahi har hankali na ya tashi da kiran nan ya tsinke baka ɗauka ba, to ya ka tashi lafiya ko?" Da ƙyar ya tattara dauriya ya ce, "Lafiya lau, ya yara?" Bakinsa yana rawa da alamun rashin gaskiya a muryarsa. Cikin kiɗimewa ta ce, "Ya dai di, lafiya na ji muryarka tana fita da ƙyar, me ya faru ne?" Kafin ya kai ga furta wani abu, Salima ta turo ƙofa ta shigo. Tana sanye da wasu kaya da suka bayyana da tsiraitin ta matuƙa. Gaban sai yanke ya faɗi, amma sai ya kau da kansa gefe ya tattaro dauriya ya sanya a ransa. Ya ce, "Babu komai Rumaisa, kaina kawai ke min ciwo, kin san shegen ciwon kan nan nawa tun bayan da na yi sallah na koma bacci, yanzu ma kiran ki ne ma ya farkar da ni. Bari na shirya na wuce ofis kada na yi latti." "Lalle kam ga muryarka nan ta nuna zafin ciwon da kake ji, to sannu, ina ma a ce ina kusa da kai, dan Allah ka rage yawan aiki da yawa di, zan gaya wa yaran naka sai an jima za ka kira su, ka makara ofis, Allah ya ƙara sauƙi." Cikin azama ya ce amin, ya kashe wayar kamar jira yake ta kashe. Gaba ɗaya duk ya fita daga hayyacinsa, ya kalli inda Salima ke tsaye tana murmushi. Kafin ya kai ga cewa wani abu ta riga shi. "Duk yadda aka yi madan ce ta kira wayar ka irin wannan kiɗimewa haka?" Ta ƙaraso cikin ɗakin tana kwarkwasa. "Har ka kuma burge ni domin ina son namijin da ke kula da kare martabar iyalansa. Waya sunanka ne ma?" Ta yi ƙoƙarin waskewa zargin da yake shirin farawa, don shi kam yana zargin Samuel ne ya turo ta gurinsa ta hillace shi, kuma haka ɗin ne. Amma Samuel ya gargaɗe ta da kada ta nuna da sanya hannunsa a ciki kwata-kwata. Maimakon ya bata amsar tambayar da ta yi masa na sunansa, sai ya miƙe yana faɗin, Ke ba kya tashin mutum ya yi sallah asuba ne? Eh, ki duba ki ga yadda rana ta fito." Sai ta yi dariya har da shewa tana faɗin, "Yo ai ban san da Alshek nake tare ba. Daga yau ka daina makara sallah asuba, fata na dai ba za ka banni ba domin kana cikin irin mazan da nake so. Don Allah ka yarda da ni, ka so ni gentleman." To ganin tana kuma shirin hilatarsa ya sanya ya nufi ban ɗaki da sauri ya faɗa ya kulle ƙofa. Salima ta yi dariya ta fice ta bashi. Bayan ya sallah ya ɗaga hannu yana son ya roƙi gafara Allah, amma kunya da fargaba ta cika shi. Tabbas bai taɓa aikata zina ba, hawaye suka ziraro masa. Tabbas Allah ya sani bai so aikata zina ba sai don dole da sharrin shaiɗan. Da ƙyar ya iya tuba sannan ya miƙe ya nufi hanyar fita. A falo ya tadda Salima tana kallo, tana ganin su ta miƙe cike da kisa ta nufe shi. Tana shirin rungume shi ya ɗaga mata hannu alamar ta dakata. Ya zira hannu cikin aljihunsa ya ɗauki bandir ɗin kuɗi ya wurga mata. Sai ta tsaya turus cike da mamaki ta ce, "Ba dai kuɗi kake tunanin zaka bani ba, ba kuɗinka nake so ba, kai nake so. Kallon farko da na yi maka zuciyata ta amince da sonka. Ban taɓa son wani namiji bayan kai ba, kada ka guje ni gentleman please." Yadda take maganar da yaudara da kisa kamar za ta yi kuka. Bai saurare ta ba ya nufi ƙofa da hanzari.
A ransa yana addu'a da fatan kada Allah ya ƙara bashi ikon dawowa cikin wannan ƙazamin ɗakin. Salima tana kallon sai fice idan ta ci ko da ƙwalla. Tabbas ta kula Jabir saboda kwangila da Samuel ya bata, amma daga sanda gangar jikinta ta gaure da Jabir ta ji son shi na gaskiya ya shige ta, domin ta jima ba ta yi mu'amala da irinsa ba. To a ɗaya ɓangaren Rumaisa tana gida duk ta kasa sukuni yinin. Bayan ta dawo daga kai yara makaranta sai ta kasa komai. Allah ya sani a duniya tana son mijinta, ba ta son ko ƙuda ya hau kansa balle ciwo. Ta san yanzu duk inda yake ya isa ofis, ba ta son kuma yana tsaka da aiki ta dame shi da waya idan ba dole ba. Don haka dole ta haƙura ta dinga ƙwaƙulo ayyukan da za su mantar da ita halin da yake ciki. Sai da hakan ta ƙi samuwa, domin ta fi kowa sanin halin da yake shiga idan ciwon kansa ya motsa. Hakan nan ta wuni sukuku babu kuzari. Da yamma wajen ƙarfe 6 yaran suka dawo daga Islamiyya. Ismail ne a kan gaba ya shigo gidan da gudu yana kwala mata kira, "Umma, umma." Tana kicin ita da mai aikin gidan Shema'u tana nuna mata abin da za ta dafa musu ta jiwo kiran Ismail. Da sauri ta rugo falon, hankalinta a tashe. Ganinsa a tsaye ƙyam babu abin da ya same shi ya sanya ta hasala. Cikin faɗa take faɗin, "Haka kawai ka shigo kana kwala min kira kamar wanda mota ta kaɗe? Me na kwala min wannan kiran haka?" Ismail yi dariya yana faɗin, "Kai umma, idan mota ce ta kaɗe na ai ni ba zan shigo da gudu ba, sai dai su Ibrahim. Daman gaya miki zan yi, yau ni ne na zo na ɗaya a musabakar izifi 30 da aka yi." Wani irin daɗi ya cika ta, ta wangale baki tana faɗin, "Da gaske kake babana? Kai masha Allah, lallai yaro ya kusa cin kyautar abban shi." Sauran yaran suka shigo da sauri. Rumaisa ta nufi ƙananan 'ya'yan nata 'yan biyu tana faɗin, "Oyoyo 'yan tagwaye na." Ta kamo su ta rungume. Hassana da Usaina suka kama surutu suna ba ta labarin makaranta, suka nufi kujera suka zauna. Bayan sallar isha'i sun kammala cin abincin dare, ta haɗa kan yaran nata duka a falo tana tsakiyarsu, abin da ya fi komai daɗi a rayuwarta. Tana kallon agogo tana jiran lokacin kiran Jabir ya yi, domin sai ya yi sallar isha'i ya kammala laziminsu take kiransa su shahirarsu. Aikuwa lokacin yana cika ta kira wayarsa. Daidai lokacin da yake zaune a falonsa talabijin tana ta surutu, amma hankalinsa san baya kanta. Rabin hankalinsa yana kan tunanin Rumaisa da yaransa, rabi kuma yana kan Salima, kamanninta da abin da suka aikata yana ta dawo masa a ransa. To masu haro, a nan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin Rumaisa da Fauziya D. Suleiman Mrs. Bello Q4Q ta wallafa a shirinmu na Rai Dangin Goro. Sai kuma a shiri na gaba inda za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada dai a manta lambobin su ne 08.